Alkhalq, jama'a, ba a taɓa samun wata halittar ce ba ta da Allah ke halitta ba, ko a ce wannan halitta, sai a wannan zamanin. Ina fatan fahimta. Alkhalq, Allah ke halitta. Daga cikin af'alullah shine mene? Arrizq, azurtawa, al-ihya, kashewa, rayarwa, al-imata, kashewa, at-tadbir, juya al'amura. Ina fatan duka wannan suna ga cin ayyuka na Allah Maɗaukakin sarki wanda ba wanda ke tarayya da shi a kansu. To ba fa za ka zama mai tauhidi ba idan baka kaɗe ta Allah akan waɗannan ayyuka ba. Idan ka ce eh, ka yarda Allah ke halitta, shine annafi'ud dar alqabidul basit, shi ke amfanarwa, shi ke iya cutarwa, shi ke bayarwa, shi ke hanawa, wannan duk aikan Allah ne. Jama'a, kuna fahimta wani abu? Sai ka kaɗai ta Allah wanda zaka mutu. Amma idan ka ce ka da Allah duk ke wani abubuwa din, amma yau kuma ga wani shehi shi ma yana wani abubuwa din, an kaɗai ta Allah ko an sa Allah abokin tarayya? Ba wannan zamanin mun ji wannan masifa ta faru. Waƙa ce wani yayi a nan Najeriya nan, yake waƙa cewa shehu shi ya kwaɓa shi, shi ya sana'anta shi. Waƙan nan dai wadda ta shahara a bakin mutane, Allahu la ilaha Shehu Barhama, shehu bai haifa ba, haihuwa ta sakarya ce. Kai, inna lillahi wa wallahi wannan magana dole ne kawai dan dai awazi ake faɗin ta, amma kwata kwata ba ku san da zuciya take jin haushin wannan magana ba ne. Wani mutum shi sa in wanda suke cewa babu usulubi, wato Allah yakan ce kaburat kalimatan takhruju min afwahim in yaqul, wato magana tana da girma ne. Wai Inyasi, Inyasi shi ake gwarzantawa har aka ɗauki wannan siffofi na Allah maɗaukin sarki gaba da aka bashi. Allahu la ilaha illa Shehu Barhama, wai shehu bai harfa ba, haihuwa ta sakariya ce. Ya ce shehu kai ka kwaɓa ni. Wai Shehu Inyasi shi ne ya kwaɓa shi, sana'anta shi, shi ya hura masa rai, shi yake bauta ba. Ya ce shi kaɗai yake sallarsa, shi kaɗai kaza. Wannan waƙa tana nan a cikin abin nan, ba so muke mutane masu ga sauraron ta ba, amma abin da muke cewa, ku duba da aka ɗauki siffofi na ayyukan Allah maɗaukakin sarki da siffofi na zatin Allah aka ɗauka aka bawa Inyasi, kuma duk wai wannan da sunan san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To na rantse muku da Allah, duk wanda ya ɗauki siffa ɗaya ba irin wannan siffa ba ya ba wani wanda ba Allah ba, ya zama kafiri. Kun daɗe ku je ku ce muna kafirta musulmi, ku ta faɗa, za mu je gaban Allah da ku. Ba yadda za mu kafirta wani musulmi, musulmi da tauhidi mu kafirta. To mu da muke yawon musuntar da mutane ma, ku maƙaryata, ina kuke yawon musuntar da mutane? Ina kuka je? Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ba inda mu shiga ƙasa na wajen gayyato mutane ga musulmi, duk inda ga an san musuluntar da mutane, insha Allah ga ahlus sunna ne suka musuluntar da su. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To amma mutum sai ya kafirci, mutum ne ya alwala sai ga banka tusa, sai ka ce tusa, sai ce a ƙarya ne, ga alwala ta, ga ruwa ana gani a jikina. So jama'a, wannan aiki na Allah maɗaukakin sarki ba ka zama mai tauhidi ka kaɗaita shi. Amma daga lokacin da ka ce Shehu Inyasi ko Shehu Tijjani ko Kaulaha ko Sayyidina Ali ko Sayyidina Ja'far Baqir ko waye cikin suka ce shi ma yana iya halitta ko yana azurtawa ko yana talautawa, wallahi ka shirka da Allah maɗaukakin sarki. Ba wani katu za ka yi ga mana wannan magana. Allah ya bayyana mace ba wanda yake mallakar ji da gani da azurta da talauta da kashewa da rayuwa in ba Allah ba, mai juya al'amuran ba Allah maɗaukakin sarki ba. Ina fatan jama'a kun fahimci wannan abu.